Amfani da wannan application ɗin na Arewa YouTuber. Wannan application ɗin na Arewa YouTuber, na kula mutane da yawa ba su kula da yadda ake amfani da shi ba. Allah da yanzu mu yi kuma bayani yadda ake amfani da shi. Ga takaitaccen bayani akan yadda za ka yi amfani da wannan application ɗin na Arewa YouTuber. Wannan application ɗin za ka yi haɗaka ne da YouTuber wanda suka kasance suna neman subscribe, ko kuma suna neman views, ko kuma suna neman liking a channel ɗinsu, ko kuma suna neman a yi musu comment a channel ɗinsu domin mu taimaki juna. Za ka iya duba maganar wani ko kuma wani da ya turo link ɗinsa, kai ma ka je ka yi masa subscribe, ko kuma ka je ka yi masa subscribe, ka ɗauko screenshot na channel ɗin da ka yi masa subscribe, ka zo ka yi posting a kai, ka ce kai ma, ko kuma ka yi masa comment akan wannan maganar da yi. Idan mutum ya yi magana haka, ya ɗan kamar sallama haka, to za ka iya yi masa comment akan sallama, kuma sannan za ka iya buɗe private chat da shi domin ku yi private chat. Bari in nuna maka kamar yadda ka shigo cikin application ɗin, wannan fuskar zai fara nuna maka. Sai ka zo nan wajen, sai ka zo ka zaɓi wannan fuskar. Wannan fuskar ma duk gaba ɗaya za ka iya shiga su. Duk gaba ɗaya za ka iya shiga su. Wannan za ka iya uploading ɗin bidiyo, wannan channel ɗin, wannan kuma za ka ga dukkanin wasu application da muka ɗora akan Play Store. Wannan people chat ɗin za ka shiga kamar haka. Kana shiga zai sako maka dukkanin wasu maganganu da aka yi akan wannan application ɗin, amma dai iya na yau dukkanin wasu maganganu da aka yi akan wannan application ɗin duk za ka ga ya sassaka maka. Dukkanin wasu maganganu da aka yi a cikin wannan application ɗin. Idan yanzu mace mutum ya turo maka iya link haka, idan kuma kana so ka yi masa magana kawai, ba za ka taɓa kan link ɗin ba saboda zai fita da kai gaba ɗaya. Sai ka zo, ga nan na taɓa inda ba link ɗin ba, bari in ƙara komawa haka. Sai ka taɓa iya, sai ka taɓa suna sai yau gashi nan public comment. Za ka iya yin comment akan wannan application ɗin. Gashi nan, gashi nan wajen da aka yi masa comment ne akan post ɗin da yi. Nan wajen kuma za ka iya buɗe shi domin ku yi private chat da shi. Gashi nan, nan wajen za ka iya buɗe domin ku yi private chat da shi. Nan wajen zan iya masa kamar sallama haka, salam. Zai ga wannan sallamar da na masa. Kuma sannan zan iya zuwa in buɗe wannan private chat ɗin da shi kamar haka. Idan ya taɓa nan wajen, gashi nan ya buɗe mini private chat. Gashi nan, ga nan private chat, zan iya masa sallama kamar haka. Kai kuma za ka iya gaya masa dukkan abin da za ka yi, duk da cewa search box ɗin, wannan box ɗin baya ɗaukar kamar a ce character da yawa, ka zuba dogon bayani ba zai ɗauka ba. Dole dai sai dai ka zauna ka yi gajeren bayani domin ya kasance cewa kai masa bayani wanda zai fahimta. Gashi nan wajen, gashi shi ma ya turo da link ɗin wannan channel ɗita ce. Ga nan shi ma yanzu ya turo da screenshot. Ga nan ya ce wa ke buƙatar views. Yanzu zaka iya yin magana ka ce haka, ina buƙata, ina buƙata. Sai in tura link, sai in haɗa da link ɗin channel ɗita haka. Bari in ɗauko shi, sai in haɗo haka, sai in tura masa haka. Idan na tura masa haka, to zai gani. Idan ya gani kuma zai mun magana, zai ce ya bani views ko guda nawa ne ya bani. Kuma sannan zai mun magana akan ya riga. Ok, kaga shi ma yanzu ya turo min da link ɗin channel ɗinsa, shi ma ya bani subscribe ɗin. Ni ma to yanzu bari in je domin in ba, ya bani views ɗin, ni ma bari in je domin in ba sa views haka. Ko da a ce in buɗe bidiyon sa ne sau ɗaya, in ba shi minti 1 haka, wannan ba damuwa ba ce ba, wannan ba ɓata lokaci ba a wajena. Zan iya haka in yi subscribe ɗinsa, kuma sannan sai in danna masa ƙararrawa kamar haka. Ga sunan channel ɗin nan kana gani kamar haka, sai in taɓa wannan screenshot ɗin kamar haka. Ina yin screenshot ɗin nan, sai in taɓa wannan done ɗin, sai in zo wajen videos ɗin nan kamar haka. Ina zuwa wajen videos ɗin nan, sai in taɓa wannan bidiyon haka. Gashi nan na riga na ba sa views, sai in na ga wajen comment ɗinsa a rufe, balle in yi masa comment.
Ina ma na aje katin nan.
Na ga wajen comment ɗinsa a rufe, balle in yi masa comment. Bari ka gani in koma can, sai in gaya masa na yi masa. Yauwa, gashi nan na dawo cikin application ɗin kamar haka. Yauwa, gashi nan, yauwa, gashi nan ya buɗe. Sai in ce masa, sai in ɗauko, sai in yi selection ɗin, sai in yi selecting na image ɗin kamar haka. Yauwa. Bari mu gani, Allah sa ya shigo ma nan wajen. Gashi nan hoton bai shigo nan ba. Zan ƙara komawa domin na je na ƙara dawowa cikin nan ɗin.
Ga shi nan dai abin da dai mutane suke ta tambaya kenan. Ga shi nan mutane dai abin da suke tambaya, za ka iya yi komai dai za ka iya samu a wannan, ko da a ce wani social media ne za ka iya magana da mutum. Bari in yi masa okay. Na yi ma. Na yi ma yanzu. Amma dai gaskiya ni minti 3 gaskiya ba zan iya tsayuwa ba har in yi haƙurin minti 3 ba in yi maka in baka bisa na minti 3. Yanzu dai ban da lokaci tunda na ga caji na ma ya kusa ƙarewa. Ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon na. Kar ka manta ka danna alamar subscribe a wannan channel ɗin, kuma kar ka manta ina roƙon ka da ka yi bidiyo akan kai ma wannan application ɗin, ka yi bayani akan sa, ka ɗora akan social media ɗin ko kuma ka ɗora akan kai ma TikTok ko kuma da dai sauransu, duk dai ka ɗora dai akai domin ka taimaka mana mu ma da jama'a mu ƙara samun jama'a, domin mu ƙara samun subscribe, domin ni ma na yi mamakin subscribe ɗin da na samu daga yanzu zuwa daga awannin da suka wuce zuwa yanzu na samu subscribe sun fi guda 20. Mun gode, mun gode jama'a.